Tun baya da zanga-zangar kawo ƙarshen rundunar 'yan sanda ta SARS ta ƙi ci ta ƙi cinyewa a Najeriya, wasu 'yan ƙasar ke samun fargaba kan abin da ka je ya zo. Sadiq Sani Sadiq da Salisu S. Fulani sun yi nasarar gwarzon jarumi. Masoyan Nura M Inuwa sun yi hatsari yayin da suka kawo masa ziyara. Naziru Sarkin Waƙa ya yi martani ga 'yan Twitter da ma Rihanna. Adam A. Zango ya yi Allah wadai da kuma karyata masu amfani da sunansa domin zagin shugabanni. Tun baya da zanga-zangar kawo ƙarshen rundunar 'yan sanda ta SARS ta ƙi ci ta ƙi cinyewa a Najeriya, wasu 'yan ƙasar ke samun fargaba kan abin da ka je ya zo. Wasu da dama suna ganin lokaci ya yi da ya kamata Shugaba Buhari ya yi wani abu kan lamarin, duk da cewa a makon farko na fara zanga-zangar shugaba ya yi magana tare da ɗaukar mataki na rusa rundunar SARS, wadda ita ce buƙatar masu zanga-zangar. Sai dai bayan rusa rundunar SARS, gwamnati ta kafa sabuwa mai suna SWAT don maye gurbinta. Hakan ya sa masu zanga-zangar suka ci gaba da kira ga rusa ta ita ma, sai dai har yanzu dai Shugaba Buhari bai ƙara ce uffam ba. Mawaƙa da jarumai kudanci da na arewacin Najeriya, wasu sun nuna goyon bayansu ga zanga-zangar inda wasu ba su nuna goyon bayansu ba. Shin me ya kamata Shugaba Buhari ya yi don kawo ƙarshen wannan zanga-zanga? Shin me ya kamata fitattun arewa da na kudancin Najeriya su yi domin kawo ƙarshen wannan matsala? Sadiq Sani Sadiq da Salisu S. Fulani sun yi nasarar gwarzon jarumi. Fitattun guda biyu sun nasarar gwarzon jarumi ne, inda Sadiq Sani Sadiq ya yi nasara a fim ɗin mai suna Sadaukarwa, yayin da Salisu S. Fulani ya yi nasara a fim mai suna Takama. Abokan sana'arsu suna taya su murna inda suke cewa congrats tare da wallafa hotunansu a shafukansu da ma masoya da masu bibiyansu a shafukan sada zumunta. Hakan ma jaruman sun wallafa a shafinsu inda suke nuna wa masoya da masu bibiyansu sun yi nasarar gwarzon jarumi, suna cewa alhamdulillahi. Masoyan Nura M Inuwa sun yi hatsari yayin da suka kawo masa ziyara. Fitaccen mawaƙi a masana'antar Kannywood Nura M Inuwa, wadda yana da ɗumbin masoya, masoyansa sun yi hatsari yayin da suke komawa gida bayan sun kai masa ziyara. Hatsarin dai alamu ya nuna sun samu rauni, kamar yadda ya wallafa a shafinsa na Instagram. Yayin da yake sanar da haka, mawaƙin bai yi bayani yadda hatsarin ta auku ba, ko an samu rashin rayuka ko babu. Mawaƙin ya sanar da haka ne a shafinsa na Instagram. Yayin da yake sanarwa, ya wallafa hoto yadda masoyin nashi ya ji rauni, yana cewa Allah Ubangiji ya baka lafiya. Masoyi Bashir ya yi hatsari a hanyar komawa gida bayan ya zo ya ziyarce mu, muna barar addu'a. Naziru Sarkin Waƙa ya yi martani ga 'yan Twitter da ma Rihanna.
Yayin da mawaƙin Amurka ta wallafa wani rubutu a shafinta na Twitter inda tana Allah wadai da abin da yake faruwa a Najeriya, zanga-zangan kawo ƙarshen rundunar 'yan sanda ta SARS. Ta yi rubutu ne cikin harshen Turanci, ga fasaran. Ba zan iya jurewa da ganin wannan azabtarwa da cin zarafi da ke addabar al'umma a duk faɗin duniya ba. Wannan cin amana ne ga 'yan ƙasa. Waɗannan mutane da aka sanya a wurin don karewansu ne waɗanda muke matuƙar firgita da kashe zuciyata. Karya ga 'yan Najeriya ba abin fasawa ba ne don kallon. Ina alfahari da ƙarfinku kuma ba ku daina gwagwarmaya don abin da ya dace ba. Inda Naziru Sarkin Waka ya mata martani, ya wallafa rubutu a shafinsa na Instagram yana cewa yayi ne cikin harshen Turanci, ga fasara, inda yana cewa ba ma Rihanna ba, ba mu bari Trump ya yi tweeting ba mu damu. Kula, Najeriya ba Amurka ba ne. Hakan kuma Naziru Sarkin Waka ya sake wallafa wani bidiyo a shafinsa na Instagram inda yake martani wa 'yan Twitter.
Mangwa Park, ɗan Twitter ɗan iya yi. Ɗan Twitter ba masu yi normal nake zagi ba, na san nagarin da akwai 'yan iska masu fake account. Mutum ɗaya zai fito ma da account 20, shi kaɗai yana da su ko 10. In ya zagi da wance, koma ya da wance, koma da wance. Ka je ka yi karatu bai ma amfani ba, ka zo ka zauna ka karanto duk abin da ka karanto, wai ka zo ka ƙare akan ana baka kuɗin data kana zagin mutum. Rayuwarka ka yi asarar tattar. Kuma in dai maganar Rihanna ne, na faɗa mata me ta yi, ina ruwanmu da ita? Nan America ne ko duk da bata san ana Boko Haram ba, bata san an kashe mutum dubu kaza a Maiduguri ba, bata san an kashe mutum dubu kaza a ɗari kaza a
Adam A. Zango ya yi Allah wadai da kuma karyata masu amfani da sunansa domin zagin shugabanni. Adam A. Zango yana ɗaya daga cikin fitattun arewacin Najeriya wadda ake yawan amfani da sunayensu domin cimma buri, inda ake karya da sunayensu. Musamman ganin yadda Najeriya ta tsinci kanta ana zanga-zangan kawo ƙarshen ta'addanci, Boko Haram, fashi, kawo ƙarshen rundunar 'yan sanda ta SARS da sauransu. Wasu suna amfani da sunan shi domin zagin shugabanni. Da yake Adam A. Zango jarumi ne wadda baya son tashi hankali kuma wanda baya zagin shugabanni, ya fito ya karyata cewa ba shi ba ne. Kamar yadda ya wallafa a shafinsa na Instagram yana cewa, ni ɗan ƙasa ne na gari, bana cin mutuncin shugabanni, sai dai in kira ko jan hankali ga gwamnati kan yanayin da 'yan ƙasa suke ciki. Sai ga wani ya ne yana zagin shugaban ƙasa da matarsa a Twitter da sunan Adam A. Zango don ya saka ni cikin matsala. Don haka ina so 'yan jarida da buloga su san cewa ba ni ba ne. Wannan ba ni ba ne mai wannan account ɗin da ake zagin gwamnati da shi, ko a Twitter ko a Facebook ko a Instagram.
To, ina tambaya ne nake yi, me yasa aka damu? Me yasa ake so lalle sai 'yan fim sun fito sun shiga cikin zanga-zanga? Me isa idan dai har gaskiya ne abin da ake yi, me isa manyan malamanmu manya 'yan Tijjaniya, malamanmu manya 'yan Ƙadiriya, malamanmu manya 'yan Izala, malamanmu manya na duk wani addini da muke bi, masallatanmu, gurin wa'azozinmu, me isa su ba za ku yi kira gare su su fito a yi zanga-zanga ba? Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya ne, ƙarya ne. Kuɗi aka ba wa mutane suke so su zo su hargitsa arewa a haifan mana da masifa. Wallahi ƙarya suke yi. Wallahi mutane ku shiga taitayinku, wallahi ku shiga taitayinku, fita daga harkar wa'annan kannukan masu farauta da abin da za a ba su saka a cikin ajiyunsu, su saka mu a cikin masifar da abincin da za mu ci sai ya gagare mu.
Wallahi tallahi, kuma Allah yana kallon ku, kuma Allah ba zai bar ku ba. Albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk mutumin da baya son Najeriya ta zauna lafiya, albarkacin Muhammad Rasulullah, sai Allah ya nuna mai iyakarsa. Albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun gane wannan abin ƙarya ne, so ake a cutar da mu, so ake a saka mu a cikin ƙangi da yunwa da talauci. Waɗanda ba sa taimakon ka, ba sa iya maka komai, su za su fito su je ga fito zanga-zanga. An ƙi a fito, ba za a fito ba.